Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da warhaka, sannu da kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan channel na mai albarka. A daidai wannan lokaci muna so mu yi wa yan uwa bayani kan yadda za su yi verification na Pi Network ɗinsu, kan abin da ya shafi verification na lambar waya, Facebook da kuma email address. Abin da za ka yi a karan farko shine za ka zo ka taɓa ɗan ɗigongunan nan guda uku. Idan ka taɓa ɗan ɗigongunan nan guda uku, zai nuna ma wurin profile a ƙasa. Once ka taɓa wurin profile ɗin nan wanda yake na wurin ukun ƙarshe, idan ka taɓa shi zai nuna ma wani wuri da zaka ga an sa ainihin username ɗinka, phone number ɗinka. Za ku gani kamar yadda za ku gani a nawa, za ku ga cewa ni na yi verification na phone number, na kuma yi verification na Facebook. So yanzu mafi yawanci abin da ake yi a nan gurin shine verification na email address. So da za ka zo ka taɓa wannan verify ɗin. Once ka taɓa verify ɗin nan na wurin email ɗinka, zai tura link directly zuwa registered email address ɗinka wanda ka yi register da shi, ko kuma wanda za ka sa domin a tura ma verification ka je ka yi verifying ainihin Pi Network ɗinka. So it is very important wannan abin, saboda gaskiya mutane da dama za su iya lose wannan damar. Ko da a ce ka tara Pi nawa ne, idan har ba ka yi verification ka yi passing KYC ba, wannan Pi ɗin da ka tara ka yi referring ɗin shi ko kuma ka ɗauke shi a matsayin abin da babu ne. Ma'ana za su yi burning ɗin shi ne, ma'ana za su ƙona shi, ba za ka more shi ba. Don haka ya kamata a ce duk wanda yake ainihin mining na Pi ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya yi wannan verification ɗin. Kamar yadda na faɗa, za ka taɓa wurin ɗigongunan nan guda uku na gefen hagu. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa wurin profile. Idan ka taɓa profile ɗinka, shine zai nuna ma wannan interface ɗin da muka baro a baya. So therefore idan ya nuna ma, sai ka taɓa ainihin gun verify, ka je ka verify ɗin email address ɗinka. Idan kuma baka yi na phone number ba, shi ma ka yi, sai ka je kuma ka yi verification wanda ya shafi ainihin Facebook kenan, wanda za ka yi connecting ɗin ainihin Pi Network ɗinka da Facebook ɗinka kenan. So wannan su ne verification da ake yi a halin yanzu, wanda ya kamata a ce dukkan wanda yake ainihin mining na Pi ya tabbatar da cewa yi wannan verification ɗin. Za mu ajiye kuma link na a description na wannan bidiyo ga wanda ya kasance ba shi da ko kuma baya mining na Pi, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da link ɗin da za mu ajiye da kuma ainihin referral code domin ya rijista. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.